Tsakiyar ƙasar Indiya, inda ƙarafuna da fasaha ke haɗuwa, wata babbar kamfani ta tashi sama fiye da sauran, watan Vajra Motors. Gagarumar kamfani da ke da ikonsu a fannoni da dama, manyan motoci, makamashi da fasahar tsaro. Kamfani mai iko, mai dukiya, mai kusanci da gwamnati. Kawai suna da wani abu guda da suke tsoronsa, watan gaskiya.
Manyan motoci da wannan kamfani namu ya ƙirƙira su ne mafi nagarta a cikin wannan duniya.
Amma a cikin inuwar waɗannan gine-ginen, wani mutum yana jira, shiru kamar inuwa, kamar ƙaƙƙarfar iska da ba a gani, amma tana iya rushe dutse. Sunansa Tiru.
Wannan manyan motoci na Turbido da aka ƙirƙira ba su da shan mai ko kaɗan. Su ne motoci mafiya ƙarancin shan mai a duniya.
Turbo ba iya kasuwancin Indiya kaɗai za su ɗaga ba. Kasuwancin duniya ne zai haɓaka.
Kamfanonuwan ƙasar Germany guda biyu da kamfanin ƙasar Japan guda ɗaya su ne suka kasance tsara ga kamfanin Bahajira Motors.
Wannan nasara cewa mun same ta ne saboda binciken da muka yi tsawon shekaru 8.
A cikin tsakiyar lokacin da ake shirin fitar da sabon injin Vajra, wani abin da zai iya mamaye duk ƙasashe gaba ɗaya, sai kwatsam sirrin kamfanin ya bayyana a intanet. Takardu, gwaje-gwaje, hujjoji, har da jarabawan inji, da shaidar ɓarna da cin hanci, komai ya ɓalle, kuɗi sun faɗi, kamfani ya gigice.
Yallaɓai, ma'aunin gurɓacewar iska ya wuce gejin da ake buƙata. Hello.
Yallaɓai, kai haƙuri da katse ka da na, yallaɓai. Kai ne kace na dinga tuntuɓa ka kai tsaye.
Warai.
Gurɓacewar da za a samu a ma'aunin iska ya wuce gejin da ake buƙata.
A cikin tashin hankali, hukumar Bahajira ta kira mai aiki da ake kira da ɗan farau cikin harkar bincike. Mutumin da yake kamo mai laifi kamar kamun tsuntsu, baya yin kuskure, baya jin tausayi. Aka sanar masa da aiki guda: ka nemo mana wanda ya bayyana sirrin wannan kamfanin, sannan ka goge shi, a lalata zancen. Duk an yi haka domin a bayyana gaskiyan kamfanin, a ɓoye ƙaryar da take a bayanta.
Kada ka bari kowa ya san wannan abu. Mu ajiye shi a matsayin sirri.
Ta shiga cikin kasuwa da akwai gejin iska wadda ba a son kowace mota ta haura kafin a fara amfani da ita saboda gurɓacewar iska. Motar Turbida ita kuma ta kasa cika waɗannan sharuɗan.
Ta yaya wannan bayanan ya fita? Kun taɓa jin labari akan ɓarayin da suke satar sirrikan kamfanonuka? Sama da ƙungiyar gungun ɓarayi guda 70 ake kama a duk shekara ana hukunta su a faɗin duniya. Amma duk da haka, adadin waɗannan ƙungiyoyi da suke sata ba tare da an kama su ba ya wuce misali.
A wannan lokacin ne muka fara ganin Tiru baya magana sosai, baya fitowa fili kamar mutum mai sauƙi. Amma bayan murmushi akwai wani abu, wani sanyi mai haɗari. Shi fa ɗan fasaha ne, mai leƙen asirin yanar gizo, mai tanƙwasa tsarin kamfani, ɗan yaƙi da cin hanci ta ɓoyayyiyar hanya. Shi ne whistleblower da ya tona asirin Vajra, injin da zai iya fashewa kuma su san haka, amma suna son fitar da shi don riba.
Ta shiga cikin kasuwa da akwai gejin iska wadda ba a son kowace mota ta haura kafin a fara amfani da ita saboda gurɓacewar iska. Motar Turbida ita kuma ta kasa cika waɗannan sharuɗan.
Tiru baya neman suna, baya neman iko, yana neman gaskiya ne. Arjun ya shiga headquarter Vajra kamar zabgar ruwan sama. Baya tambaya, baya jiran amsa. Yana jan mutane ofis ɗin tsaro, yana danna ƙwaƙwalwarsu, yana karanta jikinsu da ido. Amma lokacin da ya kalli Tiru, ya ga komai shiru, kamar duhu, babu alamar tsoro, babu kuskure. Wannan shi ma kansa ya razana shi. A gefe guda kuwa, Tiru ya haɗu da wata yarinya mai ladabi, wato Miya. Tattaunawarsu ba ta da yawa, amma tana da ɗumi. Maganarsu ta yi sauƙi, amma tana tsari. Tiru yana ɓoye damuwa. Kananga, wato Miya, tana ji kamar tana kallon mutum mai sirri, amma ba ta san irin hatsarin da ya zagaye shi ba. Arjun ya fara gano ƙananan alamu, jerin files da aka canza, gajerun kuskuren tsaro, tsarin ɓoye sirri mai matuƙar wayo. Kamar yadda yake kusantawa, Tiru ya fara jin nauyin kamuwa. A nan ne fa sinima ta fara tashi sosai. Gudun kashi da tserewa, sata ta tsakanin kamfanoni da dama, tarba a titi, binciken leƙen asiri mai hatsari. Tiru ya fi amfani da ƙwaƙwalwa fiye da ƙarfin jiki. Shi mutum ne da yake shirya mataki uku kafin na hatsari ya zo. Akwai kuma Gautam, wanda duk wani sirri na Tiru ya sani, aboki ne da suka taso tun suna yarinta. Shi ke goge duk wani sirri, saka daga tsarin tsaro, daƙile binciken Arjun, bayar da gargaɗi, amma hakan yana jawo masa haɗari. A cikin flashback, mun ga cewa mahaifin Tiru ya taɓa yin abin da ɗansa yake yi. Ya tona cin hanci, ya rasa aiki, ya rasa mutunci. Tiru ya kasance yana kallon cewa gaskiya tana cin nasara ne kawai idan akwai wanda ya tsaya da ita. Shi ne dalilin da ya zamo mijin Inuwa a yaƙi da manyan laifuka a kamfanoni. Arjun ya gama gano Tiru, zafafan fafatawa suka biyo baya. Amma Tiru ya yi komai tun a farko. Ya riga ya tattara mafi girman shaida, shaidar cewa Bahajira ta ɓoye hatsarin injinta don kuɗi. Ya saki wannan shaidar ga duniya. Kamfanin ya faɗi.
Shugaban kamfanin Bahajira, wato Baitawan, ya kamu da ciwon zuciya a jiya, sannan kuma an kai shi asibiti. Saboda an fallasa yarjejeniyar da kamfanin Bahajira suka yi da su da 'yan Rasha. Sannan kasuwancinsu da yake Amerika da kuma Turai dukkansu an kulle su. Wannan shine labarin.
Arjun ya sha kayi, Tiru ya ɓace cikin jama'a kamar inuwa. Miya ta gane a ƙarshe cewa Tiru ba zai yi rayuwar al'ada ba. Rayuwarsa ba ta soyayya ba ne, ba ta biki ba ne, rayuwar gwagwarmaya ce. Tiru ya tafi yana ƙoƙarin tona cin hanci na gaba, domin akwai jarumai masu ƙarfi, akwai jarumai masu bindiga, amma Tiru jarumi ne da yake yaƙi da gaskiya, kuma gaskiyarsa ce makaminsa.